Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Tafe take tana kuka har ta kai ban ɗaki. Sa'id ma duke yake yana zubar da hawaye. Ya rasa zarin tunanin da zai kama ya saƙa, ballantana ya bashi ma'ana. Tun daga wannan ranar Mahawish da Sa'id suka zama kamar wasu baƙin juna. Gaba ɗaya ta ɗauke masa wuta. Tun Sa'id yana bata haƙuri har ma ya rasa ya zai yi. Duk wani salo da zai yi amma ta ƙi sam. Ita kanta abin ya fara damunta. Wai shin bai yarda irin san da take yi masa ba ne? Anya iya fushin ya hana ta wayarta ne kawai? Don kuwa ta fara jin wata iriyar tsanarsa na bijiro mata, ta yadda ko hannunta ba ta so ta ji ya taɓa ta, sai ta ji wani irin baƙin ciki na taso mata. Ko muryarsa fa ba ta so ta ji, ba ta fatan sake kallon fuskarsa. Abu gaba-gaba yake yi kamar ana hura mata wutar ƙiyayyarsa. Abin da take ji a kansa ba ta taɓa jin irinsa ba ko da da ta ƙi shi. Hankalin Sa'id duk inda yake ya gama tashi ya bar jikinsa, duk ya fige kuma ya rame. Damuwa ta masa yawa. Ya ba ta wayar ta ƙi karɓa, ya kira mata mutanen gidansu ta ƙi. Hajiyanta sai ta jima tana magana a waya, amma ba za ta ce komai ba. Ƙarshe idan aka matsa mata sai ta sanya kuka. Hajiya da Abban Mahawish sun masa faɗa sosai bayan ya sanar da su cewa shine ya karɓe wayarta. Sun nuna masa rashin kyautawarsa akan hakan, ya kuma ba su haƙuri, amma har yanzu ya ƙi sanar da su halin da Mahawish ɗin take ciki. Aiki ya masa yawa, shine shara, goge-goge, wanke-wanke da wankin banɗaki da duka gidan. Gashi abincin safe shi ke musu, na rana da na dare ne yake siyowa. Lamarin ya masa zafi fiye da yadda yake zatonsa. Mahawish ba komai take iya yi wa kanta ba, kuma ba ta bari ya taɓa ta. Gashin kanta duk ya yamutse saboda rashin gyara. Hannunta farce ya taru, ta koma kamar wata zombie. Lemon gwangwani ta ajiye, ta kalli ƙawarta mai suna Maryam ta ce, "Maryam, ai ni zan baki labarin aikin bokan nan kamar yankan wuƙa yake. Ko kin san a gabana ya nuna min yadda suke rayuwa a yanzu? Burina ya cika. Yanzu kin ga ta da idon ganin miji, balle ta ci gaba da sansa. Ga Hajiya mama ta sa ni a gaba da ƙawarta mun je wajen nasu bokan, an mana asiri, an dasa mata ƙiyayyarsa a cikin ranta. Sai kin ga ƙin da take masa za ki fi yarda da abin da nake faɗa miki. Shegiya Tasnim, baki da sauƙi. Na fara jin tsoron ki fa matar nan. Kar ki damu, babu abin da zan miki. Dan ni yanzu yanda rayuwa ke gara min, ban jin akwai wanda ya tsone min ido sama da yarinyar can. Ai yanzu sai ki abin da kuma za ki kafe shi a nan, ko a raba auren nasu duka. Da hakan zai yiwu, ai da ba haka ba. Raba waɗannan mayun junan zai yi wahala, amma ina nan ina gwadawa, ba zan fasa ba. To Allah ya baki nasarar raba su dai." Ta amsa da amin. Can a gidan su Mahawish kuwa, Sa'id ya gama yi wa mahaifiyarta dukkan wani abu da ya dace na tafiya Makka. Ya sanar da ita cewa yana so ne ta je ta sauke farali. Murna kamar ta shige cikin ƙasa, ba wai don bata taɓa zuwa ba, sai don tsananin ƙaunarta da ƙasa mai tsarki. Ba tare da ya sanar da Mahawish ba, kuma ya roƙi arzikin kar su faɗa mata, sai dai kawai ta ga hajiyanta ta je. A satin da hajiyanta ta je, a satin ya fara sauya wasu abubuwan gidan na kwalliya da amfanin gidan, ya ƙara ajiye kayan abinci da na sha kala-kala. Yana cike da tsananin murnar zuwan hajiya gidan. Ranar kuwa da hajiya za ta zo, babu irin roƙon da bai wa Mahawish ba akan ta je ya yi mata wanka, amma yarinyar nan ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba za ta yi ba. A dole ya haƙura. Tana ji ya fita kuwa ta faɗa wankan kamar ta san za su yi baƙuwa. Haka ta yi wanka fes, ta gyara kanta daidai yadda za ta iya, ta sanya wasu kayan, sannan ta koma falo ta zauna. Hawaye ne kawai ke zubo mata idan ta tuna cewa wai ba ta gani. Gashi yadda take jin tsabar tsanar mijinta, abin na damunta sosai. Sallama ya yi cike da washe baki saboda farin ciki, ya wangale ƙofa. Sannan ya ce, "Mahawish dear, albishirinki." Banza ta yi da shi kamar baya wajen. Kamar daga sama ta ji sallamar rabin ranta, wato hajiyarsu. Wani zullo ta yi ta dira a ƙasa tana laliban hanya. Cike da mamaki hajiya ta ce, "Yau na ji iya shege. Menene haka kike yin abu kamar wata sabuwar makauniya? Taho nan, na yi kewarku baki ɗayanku." Hawaye ne ke gudu a saman kuncin Mahawish. Sa'id ya yi saurin zuwa ya kama hannun Mahawish ɗin ya kai ta gaban hajiyansu. Tana jin hannunta a na mahaifiyarta ta fashe da kuka sosai, ta faɗa jikinta. Hajiya ma ƙwalla take yi. A bakin kujera suka zauna. Mahawish ta sanya hannunta duka biyun tana shafa fuskar mahaifiyarta. Gaban Hajiya ne ya yanke ya faɗi. Wai me take shirin gani ne haka? Cikin sauri take duban ɗiyar tata tace, "Sa'id, me nake gani haka?" Dukar da kansa yayi ƙasa sannan ya zauna nesa da su, ya hau yi mata bayani.
Tun daga farko har ƙarshe, har ƙaryar da ya dinga yi mata akan dalilin da yasa ba sa waya da Mahawish. Hajiya ta shiga damuwa sosai, babu abin da take kira sai sunayen Allah, da niyyar ya taimaka mata ya bata ƙarfin zuciyar ɗaukar wannan al'amari. Ko ɗigon hawaye babu a idanunta, amma zuciyarta tana kuka tana zubar da hawayen jini saboda ‘'yar tata. Wahala da ƙuncin da take ciki kenan ba su sani ba. Don Allah Hajiya ku yafe min, ku yafe min, ban san yadda zan yi ba ne. Hajiya ba na so na rasa Mahawish, wallahi ita ce rayuwata. Kuka ya fashe da shi mai tsananin ban tausayi. Hajiya ta fahimce shi matuƙa, ta tabbatar ba da son ransa ya aikata komai ba. Shi kansa abin a tausaya masa ne. A ce matarka na aikata irin waɗannan abubuwan masu muni da ƙazanta kuma kana tare da ita, uwa uba ita kanta Mahawish ɗin abar a tausaya mata ce. Yanzu ya za su yi da wannan lalurar ciwon makantar? Hajiya ta jima zaune ba tare ta ce komai ba. Sautin kukan Sa'id da Mahawish ne kawai ke tashi a falon. Sai da nutsuwarta ta dawo mata sosai sannan ta ce, "Tabbas an cutar mana da ‘'yarmu, an cutar da mu, kuma kai ma an cutar da kai Sa'id, amma mu ba za mu cutar da kowa ba, sai dai mu kai ƙara wajen Allah, don ya saka mana da gaggawa, ya bi mana haƙƙinmu. Don haka zama bai ganni ba, da ku kanku, tashi za mu yi mu je harami mu yi ibada, mu kuma roƙi Allah sauƙi a wannan al'amarin. Sa'id ko dan gaba, komai ya faru ka dinga faɗa min, kar ka ɓoye min, sannan kar ka hana ta waya. Yanzu waya ta zama rayuwarmu, tana da amfani ta kowanne fanni a rayuwa. Sannan na maka uzurin kishi da ya sanya ka yin hakan, amma ina maka albishir, don kuwa maganar da nake maka, Yaya Sagir ya aura masa ‘'yar cousin ɗinsa Badi'a, yarinya ce kyakkyawa yadda ka ga Mahawish, don kuwa har kamanni suke, shi ya sa ma ya haƙura yarda da auren. Ita Mahawish ta san ta ai, yanzu haka suna Lagos da zama, can ya koma, yana kasuwancinsa kuma yana zane, ita kuma tana karatunta. Yanzu dai ku tashi ku shirya mu tafi. Hajiya ba za ki ci abinci ba ki huta an jima sai mu je?" "Ina, ai ban ga ta zama ba, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Sannan kar ka manta na ci abinci a jirgi, babu yunwa a tattare da ni." Cikin mintunan da basu fi 15 ba suka shirya, tun a hanya Hajiya ta fuskanci ƙiyayyar da Mahawish ke yi wa Sa'id. To garin yaya, yarinyar da ke tsananin son mijinta, me ke faruwa? Tunda suka tafi Hajiya da Mahawish har da Sa'id ɗin ma ba su zauna ba, ibada kawai suke yi suna komawa, roƙon Allah suke yi da dukkan zuciyoyinsu. Ba su bar wajen nan ba sai da suka raba dare suna ibada. Mahawish ta gaji ainin, don haka Hajiya ta ce su je gida su huta. A hanyar su ta komawa ne suka gamu da wani dattijo mutumin Najeriya. Yana ganin Mahawish ya tsaida su Hajiya ya musu sallama. Bayan sun amsa masa ne, sun gaisa da harshen Hausa, dattijon ya ce, "Baiwar Allah, da dukkan alama wannan ‘yarki ce ko?" "Haka ne kuwa, ‘yata ce baba." "Allah sarki, na ga kamar tana da lalurar makanta. Bayan makanta wannan ‘yar taki Hajiya, sai kun tashi tsaye a kanta, saboda daga ganinta tana tattare da mummunan sihiri a jikinta. Idan ba za ku damu ba, ni zan taimaka muku cikin abin da Allah ya sanar da ni na karya sihiri. Ga katina, ku neme ni idan kun shirya, a nan nake zaune a Makka." "Bawan Allah, ina godiya matuƙa. Allah ya sa addu'ar mu ce za ta karɓo ta hanyarka. Insha Allahu za mu zo. Allah ya bata lafiya. Sannu yarinya kin ji, Allah ya baki lafiya." Suka amsa da amin. Sallama suka yi da bawan Allah nan sannan suka nufi gida. Makka ba kamar Najeriya ba ce, cikin dare kamar rana ne a wajensu, kowa hada-hadarsa yake yi, don haka ba su samu wata matsala ba wajen samun abin hawa. Suna tafiya sun kusa isa gida, Sa'id ya tsaya a wani wajen sai da abinci ya siya musu sannan suka tafi gida. Sai da Hajiya ta taya Mahawish wanka da ruwan ɗumi sosai, sannan ita ma ta yi, suka ci abinci suka tafi bacci. Don kuwa Mahawish ta ce ba za ta je wajen Sa'id ba, da Hajiyanta za ta kwana. Kafin su yi barci sai da suka sha hirarsu, Hajiya ta so ta tambayi Mahawish dalilin nuna wa Sa'id ƙiyayyar da take yi amma ta fasa. Ta bari sai a hankali ta tambaye ta wata rana. Da asubar fari Hajiya ta farka ta tashe su suka yi sallah, sannan suka sake komawa bacci. Sai ƙarfe 10 na safe suka tashi, sannan suka kira lambar bawan Allah nan da suka haɗu a hanyar fita daga harami. Sun gaisa da Sa'id sannan ya sake masa kwatancen gidansa. Daga bisani suka yi sallama. Kafin azahar ta yi sun isa gidan malamin nan, da kansa ya fita ya tarbe su, ya shigar da su wani babban falo mai ɗauke da shimfiɗu na alfarma. Wajen sai tashin ƙamshi yake yi. Sai da suka yi azahar sannan suka zauna, shi kuma ya ce bari ya je ya dawo. Yana fita Mahawish ta miƙe, ita a dole ba za ta zauna ba, gida za ta tafi, ba ta son zuwa nan gidan. Tun suna abu su biyu, sai da suka ja hankalin malam da iyalansa. Mahawish tana kuka tana ihu ita ba za ta zauna ba. Da ƙyar da su goshi aka samu ta zube a ƙasa, tana wani nishi tana haɗa zufa.
Malam zama yayi murmushi ya ce, "Ai jinnin da aka turo mata ne suke wannan abin saboda sun san da izinin Allah kashinsu ya bushe. Shi yasa suke so su gudu, amma na sani Allah ba zai ba ku sa'ar guduwa ba. Sai ya hukunta ku akan abin da kuka aikata." Nan take kuwa malam ya fara ruƙiya, ya fara ƙona wasu magungunan, ba Mahawish da ke da lalura a fili ba, har Sa'id da ba a san yana da matsala ba, sai da abin ya buge shi. Malam da Jinnu ana ta gumurzu, in sun yi nan ya tare su da ayar Allah ta can. Haka dai har Allah ya bashi sa'a na jikin Mahawish ɗin suka fara magana. "Wayyo, mun shiga uku, yau mun lalace, mun haɗu da masifa da bala'i. Ka tsaya za mu tafi, ba za mu iya ɗaukar wannan azabar ba." "Ku tafi ina, bayan ba ku yi min bayanin me kuke yi a nan ba, kuma wane ne ya turo ku? Sannan ba ku kwashe tarkacenku da kuka sa wa yarinyar nan a ido ba har ta daina gani? Gashi nan an ce tana yawan zubar da jini. Kun san ku ne kuka jawo hakan ko?" Malam na gama faɗin haka Mahawish ta fara gani garau kamar babu abin da ya taɓa samunta. "Mun kwashe komai, ƙullin jinin da aka sanya mata a mahaifa shine dalilin zubar jinin. Asirin na can an binne, don Allah ka bar mu mu tafi, ko minti ɗaya ba ma so mu ƙara yi a nan, wayyo azaba." "Tabbas azabar Allah za ta tabbata akan mushrikai azzalumai fajirai, kuma da alama kuna cikin su. Menene dalilin makantar da ita, me ta yi muku?" "Mu ba abin da ta yi mana, aiko mu aka yi, Adama ce ta kai aiki, shugabanmu ya aiko mu, mu mu ukun nan, mu ne muka sa mata ƙiyayyar mijinta, shi kuma aka saka masa kasala saboda yana da yawan ibada. To makantar fa?" Atishawa Sa'id ya dinga yi a jere, sannan yana gamawa ya yi hamdala, jinsa yake yi saka yau, babu wani abin da ke damunsa. Saɓanin da da yake yawan jin kasala da nauyin jiki, musamman idan ya zo karatun Alƙur'ani ko zai yi nafila da daddare, haka zai koma bacci ya kasa yin komai. "Malam, kaga sun gudu, ka bar su, wannan ba adalci ba ne." "Ni ai dama ba ni ke tare ku ba, Allah ke ikonsa, don haka shi ya ba su ikon guduwa, da alama ku azzalumai ne, shi ya sa bai ba ku ikon guduwa ba." "Malam, za mu fita, shugabanmu ne ya jawo mana wannan masifar da bala'in. Adama ce ta kai aikin ita da Tasnim. Su ne suka ce a saka ta ta fara shaye-shaye da karuwanci. Tasnim ce ta sa aka makantar da ita. Don Allahn da kake bautawa, ka bar mu mu tafi." "Wayyo, a ina aka binne asirin? Za ku tone shi ko yaya?" "Ba za mu iya tonewa ba, yana can a sabon gidansu. Boka ya sauya musu waje don kar mu tuba mu tone. Don Allah ka bar mu mu tafi, wayyo rayuwarmu." "To shikenan, kun gama aikinku, ni kuma zan yi addu'a. In Allah ya so zai bar ku ku tafi. In bai so ba zai fitar da ku daga jikinta, amma zai azabtar da ku daga nan duniya har lahira." Addu'a malam ya fara tare da sanya wasu magunguna a garwashi, sai ga Mahawish na ta atishawa kamar ana turo su. Tana gamawa ta kwanta jikin hajiyarta tana mai da numfashi. Ko ina na jikinta ciwo yake mata. Sa'id kuwa banda kuka babu abin da yake yi. Malamin ya ba su magunguna masu yawa na sha da shafawa da addu'ar ruƙiya da za su dinga yi. Ya kuma gindaya musu dokoki, musamman na zuwa har gidan nasu su duba ko Allah zai sa su gane inda aka binne asirin. Kafin su tafi, Sa'id sai da yawa malam kyauta mai yawa, sannan ya masa alƙawarin fili a Najeriya, wanda zai kawo masa takardun idan ya je Najeriya ya dawo. Sai da Sa'id ya gama murnarsa da kyautarsa, bawan Allah nan ya nuna masa sam shi bai yi don kuɗi ba, ladansa yana wajen Ubangiji. Da ƙyar Hajiya ta sa baki ya karɓi filin, amma ya ƙi karɓar ko da naira guda. A daren ranar Sa'id ya samu kulawa matuƙa a wajen Mahawish, don kuwa ta yi ƙoƙarin danne abin da take ji ta nuna masa soyayya, wanda ya sanya shi mantawa da dukkan wata wahala da suka shiga a wannan daren. Hajiya kuwa dama harami ta ce a kai ta, su kuma su wuce gida. Da haka ne suka samu damar bawa junansu kulawa ta musamman. A washe gari Sa'id ya shirya tafiya Najeriya don zuwa a nemi inda aka binne asirin da aka yi musu su cire. Sannan yana da wani babban ƙuduri a ransa, wanda shi kansa ya yi mamakin ayyana ƙudurin a ransa. Mahawish har ƙofar gida ta raka shi ta koma, har a wannan lokacin daurewa kawai take yi, amma ba ta jin sa a ranta kamar da. Kwantawa ta yi da niyyar yin bacci kafin Hajiya ta dawo. Tana kwanciya ta ji ana buga ƙofa, fita ta yi don buɗewa, a zatanta Sa'id ne ya dawo, murmushi ta yi ta buɗe ƙofar. Nan da nan murmushinta ya gushe, tsantsar baƙin ciki da ɓacin rai ne ya maye gurbinsa. "Me kuke yi a nan?" Wuce ta suka yi suka shige, ba tare ta rufe ƙofar ba ta bi su ciki. Cikin mamakin ƙarfin halinsu, har uwar ɗaka suka shige. Tana shiga kuwa ta gansa a ciki suna ƙoƙarin cire kayansu. Cike da faɗa ta ce, "Sumi, wannan wani irin iskanci ne, ku zo ku fitar min daga gida."
Ta ƙarfin tsiya suka fara ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Duk ƙoƙarin da take yi ta ƙwaci kanta a hannunsu, amma ta kasa. Da damba da komai suka fara ƙoƙarin cin galaba a kanta. Da ƙarfi Sa'id ya banko ƙofar yana arba da su a wannan yanayin, ya ji wani irin jiri na ɗibarsa. A hankali ya yi baya ya koma falo. Mahawish ji take yi tunda take a duniya ba ta taɓa shiga tashin hankali da damuwa irin wannan ba. Domin kuwa a baya ta aikata komai ne cikin gushewar hankali irin na sihiri, amma yau sai gashi da hankalinta, mata 'yan uwanta na ƙoƙarin yi mata fyaɗe a gidan aurenta, kuma mijinta na sunna ya kama su a wannan halin. Yana zaune yana jiyo dukkan maganganunsu, a nan da ya fahimci cewa Mahawish ba ta da laifi, zuwa suka yi har gida suka same ta don su aikata masha'arsu, don haka da sauri ya ɗauki keys ɗin gidan ya fita ya kulle su, sannan ya sauka ƙasa, bai tsaya ko ina ba sai wajen 'yan sandan ƙasa mai tsarki. Ya yi musu bayani dalla-dalla kuma sun fahimce shi. Dama suna jin haushin yadda mutanen Najeriya suka cika musu ƙasa kuma suke aikata manya-manyan laifuka. Suna isa gidan suka tarar da sun haɗa zufa sharkaf, sai ƙoƙarin ɓalle ƙofar suke yi sun kasa. Mahawish kuwa banda kuka babu abin da take yi. Baƙin cikin da ke zuciyarta ne ya sanya ciwon ta tashi. Wai yanzu a ce lalacewar har ta kai mace ta bi mace ‘yar uwarta? Wannan wanne irin zamani ne muke ciki na lalacewa da mai da saɓa wa Allah ba bakin komai ba, kamar ba za a koma gare shi ba. Tana ganin Sa'id ya buɗe ƙofar, ta ji wani irin farin ciki ya mamaye mata zuciya. Kallon lokaci yayi ya kalle ta ya ce, "Kar ki damu, za mu yi waya. Dama mantuwa na yi. Na keys ɗin gidanmu na can Najeriya, bari na ɗauka na wuce. Ina gab da makara. In Hajiya ta dawo ku je asibiti ki ga likita, dan na san yanzu dole sai jikinki ya motsa saboda wannan hatsaniyar. Mahawish, kar ki manta ina son ki no matter what happens. Ke tawa ce, sannan ni naki ne. Hakan ba zai taɓa sauyawa ba. Babu wanda ya isa ya shiga tsakanin soyayyar mu insha Allah. I love you so much, sai na dawo." Kalamansa sun shige ta fiye da yadda dukkan wani mahaluki ke zato da tsammani. Sa'id ya dasa wa zuciyarta soyayya mai wuyar fassarawa. Mutumin da ya yarda da kai har haka, ba ka da masoyi sama da shi. A zatanta zai yi zargin don ta ga yayi tafiya ne ya sa ta kira su, amma sai ta ga saɓanin haka. A gaskiya samun miji kamar Sa'id yana da wahala. Haka Mahawish ta yi ta sake-sake har Hajiya ta dawo. Nan fa ta hau ba ta labarin abin da ya faru. Har kama su Sumi da aka yi, godiya Hajiya ta dinga yi wa Allah akan tona asirin 'yan iska da ya yi. Sannan ta ɗora da yi wa Mahawish ɗin nasiha sosai akan jin tsoron Allah. Hajiya ta faɗa wa Mahawish kalamai da duk mai hankali ya ji sai nutsuwa ta shige shi. Mahawish, wannan zamanin da muke ciki babban ƙalubale ne ga dukkan musulmi mai imani. Wanda ya imani za mu mutu in lokacin mu yayi, ko da ciwo ko ba ciwo, muna sallah ko muna karatun Alƙur'ani, ko muna sata ko maita, ko maɗigo ko luwaɗi, ko muna sauraron kiɗa ko muna sauraron Alƙur'ani. Allah shi ne kawai wanda ya san a wani hali mutum zai koma gare shi, kuma da yaushe mutum zai mutu ɗin. Mahawish, bawa baya taɓa sakankancewa ya ce, ai shi Allah ya taimake shi baya aikata wasu manyan zunubai. To dole ne bawan nan fa ya dage da addu'a akan Allah kar ya bashi ikon aikata manya da ƙanana. Dole ne mutum ya dinga roƙon Allah kariya da shiriya akan lalacewar da wannan zamani yayi. Kuma dole ne mai rai ya yawaita istighfari, saboda baka sani ba ko ka aikata wani laifi bisa ga kuskure ko kuma cikin sani. Mahawish, ina miki nasiha da jin tsoron Allah, a komai kike ki sani yana kallon ki, ko menene shi. Babu abin da yake ɓoye wa ganinsa subhanahu wata'ala. Mahawish, duk yanda kike zaton Allah zaki same shi a haka. Ina nufin idan kika kyautata masa zato, kika sakankance shi mai rahama ne, to tabbas zai yafe miki laifinki gaba ɗaya, ya yi miki wannan rahamar. Mahawish, ki bi mijinki, domin kuwa biyayyar da zaki yi masa da kyautatawa, idan ya aminta da ke, sai Allah ya aminta da ke, ya sanya ki a aljanna. Amma idan mijinki bai aminta da ke ba, tabbas Allah ma ba zai aminta da ke ba. Allah ya yi muku albarka, Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya kare ki daga sharrin mutum da na aljan. Amin hajiyarmu, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka, mu ci gaba da jin daɗi tare. Ta amsa da amin. Hajiya, ya Sa'id ya ce mu je asibiti na ga likita, amma ki huta, zuwa da yamma sai mu je ko? To, in ce dai ba jikin ba ne ko? Bana jin komai sai yawan faɗuwar gaba. Hajiya, me kike ganin zai faru idan ya je? Kar su riƙe min shi, saboda sun saba riƙe shi da ya je wajen su. Hajiya, ina yawan damuwa, shin a wanne hali Luɗufi yake ciki? Sa'id zai samu damar kawo min shi kuwa? Ƙwarai da gaske, don kuwa abin da ya ce min kenan, to Allah ya tabbatar. Tunda har Sa'id ɗin yanzu idonsa ya buɗe zai ɗauki mataki. Zan dakata da shirina. Amma da zarar na ga ba nasara, Za mu fito musu ta inda ba su taɓa zata ba. Ai wannan iskancin da suke don mahaifinki bai sani ba ne, da a ce ya sani, tabbas da ya ɗauki mataki. Amma insha Allahu ƙarshen wahalar ki ne ya zo, Mahawish. Allah isa hajiyata ta amsa da amin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.